Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, a yanzu muna cikin littafin nan Zakaran da Allah ya Nufa da Cara. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da wanda bai danna mana subscribe ba, da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraurawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku yi mana comment, sannan ku yi mana sharing. Zakaran da Allah ya Nufa da Cara, kashi na 52.
Umar ya ce, "Zuwa wajen matar tawa shine gangancin?" Sadiq ya ce, "Au, yaushe ka mai da ita a matsayin mata kuma?" Dan kawar da kansa Umar ɗin ya zuciyarsa na buga. Sadiq ya ce, "Sai dai ka nemi wani ya raka ka, amma ba dai ni ba. Kaga tafiya ta ma." Yayi magana yana barin motar. Da sauri Umar ya fito daga ɗayan side ɗin yana nufar inda Sadiq ɗin yake, ya ce, "Wane irin wulakanci ne wannan? Ina maka maganar matata ta tafi, kana gaya mini ba za ka je ba? Ka haba Sadiq." Kama haɓa Sadiq ɗin yana kallon sa up and down ya ce, "Idan ban manta ba fa, kai ango ne, to ka je ka ji da sallamar taka mana." Takaici ne ya sake kama Umar, yana jin kamar ya kifa masa Sadiq mari, ya ce, "Kai fa ɗan raina hankali ne Sadiq, ni da Allah shige mota mu je." Zube hannayensa a cikin aljihu Sadiq ya ce, "To baba." Ya faɗa hakan yana kallon sa. Dogon tsaki Umar ɗin ya ja, ya lura idan ya biye masa Sadiq sai a yi azahar ma ba su daina magana ba. Hakan ya sa shi saukowa ya matso kusa da Sadiq ɗin yana dafa kafaɗarsa ya ce, "Please and please Sadiq, na roƙe ka da girman Allah ka raka ni gidan su Mira, ba ka san irin tashin hankalin da nake ciki ba a yau." Kallon tsanaki Sadiq ɗin ya masa kafin shi ma cikin natsuwa ya ce, "Me ya kawo wannan sauyawar taka da wuri haka Umar? A iya sani na dai ba ka son Mira, banda masaniyar tafiyarta, amma ina kyautata zaton murɗaɗɗen halinka ne yasa ta bar gida, ta bar maka gida, ko kuma tun a daren jiya ka fara rashin adalci a tsakaninta da zaɓin ranka, wato Salma." Girgiza kai Umar yake yana jin zuciyarsa na ta farfasa. Gaskiya ba dan akan Mira bane ba, ba zai ci gaba da tsayuwa Sadiq na yaba masa magana ba, dan ya fahimci shi sarai abinda ya faru ne baya baya yake dawo masa da shi, dan ya gane kuskuren sa. Sai da ya ɗauki wasu seconds kafin ya dubi Sadiq ɗin ya ce, "Da a ce ka san matsalar da nake ciki a yau, da baka tsaya ja mini aji ba Sadiq. Abinda na sani shine tafiyar ta yanzu ta fi komai ɗaga mini hankali sama da abin da ya baro baya, saboda na san wannan idan na koma zan gan shi. A taƙaice ma ni ake jira, wannan kuma bulayi nake yi cikin duhu don ban san gidansu ba." Ya ƙarasa maganar da damuwa. Sadiq ya ce, "Kai kuwa me ya faru da kai yau? Na ji kana maganar bayan matsalar Mira akwai wata kuma?" Kawar da kai Umar ɗin ya yi kafin ya ce, "Ba za ka gane ba Sadiq, na fi so na kashe gobarar da ke gabana kafin na sanar da kai abin da ake ciki." Kallon time Sadiq ɗin ya yi, 11:30, ya ce, "Shikenan, mu je." Wata irin ajiyar zuciya Umar ya saki, har ta kai ga Dr. Sadiq ɗin ya kalle shi da sauri. Yanzu kam ya lura lamarin Umar ɗin babba ne. Umar na ƙoƙarin shiga wajen driving, Sadiq ya yi saurin zuwa wajen ya ce, "Kaga, kawo na yi driving ɗin, ba zan yadda na shiga motar nan yadda kake a gigicen nan ba." Ruga masa key ɗin motar da Umar ya yi, shi sauƙi ma ya samu. Don haka ya zaga ɗayan side ɗin ya shiga. Sun fara tafiya a mota kenan Dr. Sadiq ɗin ya ce, "So finally ka amince Mira a matsayin matarka?" Umar da ya ji maganar tamkar daga sama ya jiyo da sauri yana kallon Sadiq ɗin da ke yar dariya, haɗe fuskar sai ya ce, "Seriously kana da matsala? Seriously kana da matsala." Kallon sa Sadiq ya ce, "Ko dai kai ke da matsalar? Gaba ɗaya ka gigice kan Mira. Kai ka ce ba ita ɗin nan bace ba wacce ka gama aibanta ta kana faɗin baka so auren fansa kai." Tsaki Dr. Umar ɗin yana kawar da kai don ya lura Sadiq tsokana yake ji, shi kuma burinsa a ce ya ga Mira, duk tausayinta ma yake, musamman idan ya tuno da yadda ya gama tara mata gajiya jiya, sai ya ji kamar ya yi tsuntsuwa ya isa gare ta ko ya samu ya taimaka mata. Da haka suka isa unguwar su Mira ɗan, har Sadiq ɗin ya fakin daidai ƙofar gate ɗinsu. Ba ƙaramin mamaki Dr. Umar ɗin ya ba da suka iso ga tsarin ƙofar gidan na su Mira da yanayin gidan. Mira bata taɓa kawo bai taɓa kawo haka a ransa ba, especially da ya san bata je da wadataccen kaya ba, amma duba da yanayin gidan nasu ya tabbatar masa da tafi ƙarfin kuɗaɗɗen kayan da take sawa. Nan ya sake dulmiya duniyar tunani, tabbas rayuwar Mira abin a sa mata alamar tambaya ne. Malam Ayuba na saita rediyo ɗinsa ya ga mazaje biyu suna nufo inda yake. Aje rediyon yayi yana kallon sa har suka ƙaraso wajensa da sallama.
Miƙa masa hannu yayi suka yi musabaha da fara'a, sai ce, "Sannun ku fa, ga wajen ku zauna mana." Ya nuna musu kan dogon bencin da ke gabansa. Dr. Sadiq ne ya ce, "A'a, haba, akan hanya muke, don Allah ko za ka yi mana sallama da mai gidan?" Ya ƙarshe maganar da sigar tambaya. "Tabɗi," Malam Ayuba ya furta hakan yana kama haɓa. Hakan ya sa Dr. Umar ya dube shi da sauri yana son sanin me ya sanya ya furta hakan. Sadiq ne ya katse shirin da faɗin, "Lafiya dai ko?" Malam Ayuba ya ce, "Kawai ina jimamin rashin sa'ar ku ne wallahi." "Kamar ya rashin sa'a kuma?" Sadiq ya tambaya da mamaki, shi kuwa Dr. Umar bugawar ƙirjinsa ne ta ƙaru. Malam Ayuba ya ce, "Ɗazu ɗazun nan ya bar gidan nan." Sauke ajiyar zuciya suka yi kafin Dr. Umar ya tsoma baki wajen furta, "A'a, a to shikenan, sai mu jira shi ko? Idan da dama ma ka ce ana magana da Amira mana." Kallonsa sosai Malam Ayuban yana girgiza kai ya ce, "Asha." A ɗan tsorace ya ce, "Lafiya?" Malam Ayuba ya ce, "Ai da shi da ‘'yar tasa suka fice." Dafa kai Dr. Umar ɗin ya cikin matuƙar tashin hankali, ba ko shakka ya san Amira hospital aka kai ta, duba da yadda ya san ya barta a gida kafin ya je masallaci. Dafa kan shi Dr. Sadiq ɗin ya hakan ya sa shi cire hannunsa daga goshi. Idanunsa ya fara kaɗawa, ya dubi Malam Ayuba da ya sa su gaba yake kallon su da mamaki. Murya can kasan makoshi yana jin nauyin tambayar da zai yi ce, "Ko sun faɗa maka asibitin da suka tafi?" A tare Malam Ayuban da Sadiq suka furta cewa, "Asibiti?" Kawar da kansa ya da sauri, zuciyarsa ita ma na harbawa da sauri. Dr. Sadiq ɗin ne ya riƙo hannunsa yana jijjigawa ya ce, "Ka faɗa mini Umar, ko dai akwai abin da kake ɓoye mini ne?" Shiru Dr. Umar ya masa don baya son magana yanzu sai ya ji daga Malam Ayuban. Malam Ayuba ko da mamaki ya cika shi ya ce, "A zahirin gaskiya bari na taƙaice muku zance, sun bar garin nan." A gigice Umar ya ce, "Sun bar gari kuma?" Malam Ayuba ya ce, "Ƙwarai kuwa, don yanzu haka ma idan ba su tashi daga jirgi ba ma to suna shirin tashi, don 12n rana jirgin su zai tashi zuwa Adamawa." Wani irin jiri ne ya kama Dr. Umar, bakinsa na rawa yake furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." A ruɗe Sadiq ne ya kama shi saboda ya ga yana shirin faɗuwa, shi kansa ya girgiza da tafiyar Mira, duk da bai san me ya haɗa su da Umar ɗin ba. Da taimakon Allah Sadiq ya samu Umar ɗin ya zauna akan bencin da aka yi musu tayi ɗazu, shi ma zama ya yana riƙe da shi. Dr. Umar ɗin gabaki ɗaya hankalinsa ya dugunzuma, idansa ya sake rinewa saboda tashin hankali. Sai da ya ji jijiyar ta daina yawo da shi, a jijiyar ta daina yawo da shi kafin ya miƙe zumbur yana kallon Malam Ayuban ya ce, "Don Allah ka bani address ɗin gidansu na Adamawan, ina son na bi su a can." Da mugun mamaki Sadiq ya ce, "Are you out of your sense, Umar? Wai me kake shirin yi ne kam? Please ka natsu mana, mu yi komai a hankali mana." Wata irin muguwar hararar da Sadiq bai zace ta ba ya ga Umar, Dr. Umar ɗin ya wurga masa. Hakan ya sa Dr. Sadiq ya ɗan ja baya kaɗan. Malam Ayuba kuwa da ya ga abin da yake ƙarfinsa ya fi ƙarfinsa, miƙewa ya da sauri ya ce, "Bari na je na duba inda na aji." Suna tsaye ya fito daga cikin ɗakin nasa na mai gadi yana faɗin, "Dan Allah ku yi haƙuri, na rasa inda na jefa takardar." A rikice Dr. Umar ya ce, "Haba haba, adireshin gidan na ce ka faɗa mini, ba wai ka rubuta a takarda ba." Ya masa maganar gwari-gwari yadda zai fahimce shi. Malam Ayuba ya ce, "To ai ni ma ba sani ne ba, ɗazun nan kafin ya tafi ya bani na aje saboda masu neman sa. Wallahi na manta inda na jefa takardar." Sake dafa kansa Dr. Umar ɗin yayi, jikinsa na rawa. Sadiq ya jawo hannunsa yana faɗin, "Umar, ya kamata ka natsu kafin a samu mafitar da za mu samu address ɗin nan." Malam Ayuba ya ce, "Insha Allah zan dubo ta, na san ba nisa te ba, kawai na manta inda na saka ta ne, kuma faɗa zinnan ya bani." Haushi ne ya kama Umar, yana ji kamar ya make Malam Ayuban ba don son ransa ba ma ya juya suka shige mota, zuciyarsa na kuna. Duban Sadiq ya a hankali ce, "Don't worry friend, ko an jima zan dawo na ji ko ya ga takardar." Cije lips ɗinsa Umar ɗaya ga baki ɗaya cikin nutsuwarsa kafin ya ce komai ya ji wayar na ringing. Suna Alhaji Abdullahi ne yake yawo akan screen ɗinsa. Hakan ya sa shi ɗagawa da sauri yana saita natsuwarsa. Alhaji Abdullahi ya ce, "Umar, ya kan naka? Hope dai ya yi sauƙi?" Girgiza kai Umar ɗin ya kamar yana gabansa kafin da ƙyar ce, "Eh." Ƙarar iskar mota ce ya sa Alhaji Abdullahi faɗin, "Ko ka fita ne ma?" Umar ya ce, "Eh Daddy, wani uzuri ne ya taso min." Daddy ya ce, "Alright, dama zan ce maka ne ka hutar da surukar tamu yau dai, dukkan mu tare za mu yi lunch." Ya furta hakan yana murmushi. Wani irin bugawa kirjinsa ya yi, tashin hankalinsa ya ƙaru fiye da na ɗazu.
Ya kasa furtawa Daddy komai bare ya bashi amsa. Shi kuwa Daddy bai kula da shirin nasa ba ma. Ya ci gaba da faɗin, "Sai kun zo." Ya ƙarashe magana yana kashe wayar. "Hasbunallahu wa ni'mal wakil." Dr. Umar ya furta hakan cikin dimuwa da tashin hankali. Yau ne yana mai dafe kansa. Kallonsa da sauri Dr. Sadiq din ya shi ma wannan birkicewar ta Umar ta fara bashi tsoro, amma sai ka ce mai aljannu. Kai tsaye ya ce, "Umar, wai lafiya kuwa?" Dagowa Umar din ya cikin matuƙar damuwa ya ce, "Daddy ya sani, Daddy ya sa ni zuwa da Mira gidansa." "Daddy kuma? Waye hakan?" Dr. Sadiq ya furta hakan da mamaki, don shi bai san yana kiransa da Daddy ba sai Alhaji Abdullahi. Ware ido Dr. Umar din ya sai yanzu ya tuna ga baki ɗaya bai yi wa Sadiq bayanin abin da ke faruwa ba. Dafa goshinsa ya ci gaba ya ci gaba gaba ya ci gaba ya ce, "Gabaki ɗaya kaina ne ya kulle, sorry friend." Sadiq ya ce, "Da aka yi me?" Nan Dr. Umar din ya gyara natsuwarsa yana ba shi labarin rayuwarsa da take a ɓoye, raba shi da asalin iyayensa da aka yi. A can ɓangaren su Saratu kuwa, da ƙyar suka samu mai napep ɗin cikin ɗin da ya kai su kunsun gumin dajin da aka ba su labari. An ce akwai wani zazzafan boka da aikinsa yake tamkar yankan wuka. Da baya baya suka karasa cikin bukkar bokan kamar yadda ya ce su yi. Suna karasa ko ya miƙe zumbur, jikinsa na karkarwa. Kafin su zauna ya dakatar da su yana faɗin, "Maza ku fice mini daga waje kafin bala'in ku ya shafe ni." A razana Saratu da Nas suka dubi juna kafin suka kalli bokan har ya fara naɗe tabarmarsa da hanzari. A rikice Saratun ta ce, "Boka, baka san mu ba, ba mu san ka ba. Wannan shine zuwa mu na farko wajenka. Me muka yi haka da zaka ce bala'in mu zai shafe ka?" Bokan ya zaro jajayen idanunsa kwala kwala sai ka ce aljani, ya ce, "Ke har kina da bakin tambayar abin da kuka yi?" A tsorace suka sake duban juna. Bokan ya ɗauko wani madubin tsafi yana nuna masa shi ya ce, "Ku kalli nan, waye nan?" Nan suka ga fuskar wancan bokan nasu ya bayyana. Ja baya suka yi a firgice, baki na rawa suka ce, "A wannan bokan da muka saba zuwa wajensa ne." Wasu tofi ya sake yi jikin madubin, sai gashi kamar fim yana nuna wancan bokan wuta ta kama shi baki ɗaya. Ai kuwa a yanzu gigi cewa suka yi su ma gabaki ɗayansu, hankalinsu ya yi mugun tashi saboda ganin yadda wancan bokan yake ci da wuta yana ihun kururuwa. Wannan da suke tare da shi ya daka musu tsawa yana faɗan, "Asirin da kuka binne shekara da shekaru ya balle. A taƙaice mutumin da kuka rufe masa baki ya samu lafiya, shine silar duk wani wargajewar komai." Cikin matuƙar tashin hankali da rudani jikin Saratu na rawa ta ce, Ka ƙara mini haske boka, wai kana nufin Malam Sale ya samu lafiya?" Nas da ke gefe ma jikinta banda kyarma babu abin da yake. Tsaki bokan ya ja bayan ya zura madubin tsafin sa cikin jaka ya ce, "Abin da nake nufi kenan, don haka sai ku san inda dare ya muku. Mun shiga uku, mun lalace." Nas da Saratu suka furta haka hankali tashi. Tsoro ne da firgici ya musu duran mikiya lokaci guda. Bokan na fara tafiya Saratu ta yi saurin kiransa tana faɗin, "Dan Allah ka yi wani abu gaba ɗaya a tarwatsa su, su bar min ɗana da dukiya." Juyowa ya a razane ya ce, "Ashe ke kam kin gama haukacewa kafin lokacin haukan naki yayi, banda ke gidajiya ce, kina ganin wanda ya muku aiki ya ƙone da ransa, ni ma so kike na ƙone?" Nas da ita ma duk tarkice ta ce, "Don Allah ka rufa mana asiri, wallahi ba mu san inda za mu dosa ba, tunda asirin nan ya toni shikenan tamu ta kare." Wani banzan kallo ya musu kafin ya ce, "Sai ku yi ta zama a nan har Mahadi ya bayyana." Yana gama faɗan haka ya gaba abinsa kafin ma wani lokaci har ya ɓace wa ganin su. Wannan abu ya sake birkita tunanin Saratu da Nas, nan suka dinga ihu a dokar daji. Sam ba sa salati bare su nemi sauƙi a wurin Ubangiji. Tafiya suka fara yi ba tare da sun san inda suka nufa ba, haka suka ci gaba da tafiyar har ta kai ga sun gaji sosai. Ga mamakin su har hanyar da suka biyo ce da, amma yanzu ta bace musu bat, sai suka tsinci kansu cikin wani kasun gurmin dajin da ya zama gaba jeji baya jeji. Na hankalinsu ne ya sake dugunzuma kafin wani lokaci har sun fara fita hayyacinsu. Ko da Mira suka shiga jirgi murna ce fal ranta, sai washe baki take yi abinka da sabon shiga. Tana dab da daddy ɗinta suna cikin tafiya ta ce, "Dad." Ya amsa mata yana kallonta, sai da ta ɗan ɗebi mintuna kafin ta ce, "Wai me ya faru bayan bana nan ne?" Murmushi mai sauti Dad ɗin ya ce, "Na san tun ɗazu kike ɗauke da wannan tambayar.
Ni kuma na zaɓi da mu isa ne can Adamawan sai ne maki bayani a tsanake, duk da dai ba na son tuna fuskar su bare labarin su, amma zan sanar da ke komai abin da ya faru. Dan murmushi Mira ta ce, "To shikenan Dad, na gode." Yar dariya yana faɗin, "Har yanzu Mira ban yi abin da zaki gode mini ba." Mira na murmushi sosai ta ce, "Iya kasancewa da kai Dad ya isa mini komai. Wallahi wannan shine burina a koda yaushe, daga ina tare da Dad cikin farin ciki kamar lokacin da Umma take a raye." To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Maman Hanifa nike cewa mu ni lafiya.